Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo mun tana da muku ingantattun magunguna, wannan shine maganinku wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa, Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da Majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun sakonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
A cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zamdaula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zamdaula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla kwalla.
Lu'ulu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafin ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla.
Ni rabon da in sa ku a idanuna bawan mata tun wajen zaman makokin inna ba. Wani irin garejin a cikin ku waye ke zuwa garejin za ku ce mun da gareji kuke?
Ba manaja, ai ni ina zuwa gareji kullum ta Allah suna ji na yi aiki. Abba dai ne kawai baya zuwa.
Haba ba mata, ƙarya kake yi, ai zuwa da kake yi garejin tare kafa ta kafa ka muke zuwa.
Ba manaja, wannan yaran naka ba su da gaskiya.
Wato yallaɓai, kaga bawan mata da Abba, wa'annan da kake ganin su wa'annan, ina tabbatar maka ɗan Juma ne da ɗan Jummai, kuma duk iya shegen su iri ɗaya ne. Idan ranka daɗe ka ga ɗaya a cikin sel ba ga ɗaya ba, to yana lungu a ɓoye.
Haba ba manaja, idan kana bayanin ka ɗan riƙa ware mutumin kirki da kuma wanda ba na kirki ba. Wallahi duk wannan abubuwan Abba ne.
Ni kuma ba mata, ni zaka ce komai fa tare muke yi fa, duk abin da nake yi tare da kai muke yi.
To Abba, me muke yi tare?
Kai bawan mata, kai Abba.
Na'am.
Me kuke yi?
Ba manaja, babu abin da muke yi. Ka san halin bawa mata.
Na'am.
Na ce me kuke yi, za ku faɗa mun ko sai na tashi na gaggaura muku mari?
Dama ba wani abu ne ba. Kawai yar gulma ce haka ta fira ta tsakanin aboki da aboki, dan yin da mutane haka cikin unguwa, dan shiga hidimar da ba tamu ba, dan dai abubuwa haka na rashin daidai, amma bayan shi ba wani abu.
Amma yi da mutanen bawa mata, ai kai ne kake yi da mutane. Idan ka ɗauko gulman mutum, ni kuma sai na kama maka. Ai haka muke yi. Ni ne nake farawa.
Ba a fa ba da mummunan shaidar mutum a gaban hukuma. Kai kake tare da ni, kuma kai ne ka san tsarkin zuciyata. Ya za ka zo ka riƙa faɗin abin da saɓanin hankali zai ɗauka.
To ya isa haka. Kai, wannan abu haka? Wannan ya ce, wannan ya ce, saboda Allah. Ba manaja, wa'annan yaran naka abin da na sai yawa. Kamar cali cali.
Yallaɓai, ba abin dariya ba ne ba. Wa'annan a shekarunsu a ce wannan abin dariya ne, wannan shashanci ne kawai da rashin sanin ciwon kai, kattin banza kantin wofi.
Ba manaja, a yi haƙuri don Allah. Dama mu a wani muka zo mu duba da jiki.
To da kun kyauta dai, amma ba wannan shiriritar ba.
Malam Awalu, ya jikin naka?
Sauƙi ba mata.
Allah sarki Awal, bawan Allah. Allah jikan inda.
Allah jikan inna.
Kai ba mata, Me a ledar?
Allah ba da lafiya.
Wato ba manaja, dama wannan da kake gani magunguna ne wato na Islamic Chemist. Wani shahararren kamfani ne mai suna Dar Ashifa. Wato kamfani ne, wato shi Dar Ashifa Herbal and Islamic Medicine kamfani ne da yake da magunguna masu inganci waɗanda in Allah ya duk mai fama da matsalar sanyi ko basir ko ulcer ko hawan jini ko typhoid da malaria, kai hatta rashin gaskiya ma in mutum na fama da ita kamar yadda Abba yake yi, to da an sha wannan za a samu waraka. Da ke gani baba.
To ai wannan maganin bawan mata ai ba a wale ya kamata ku ba ba. Ai duk mutumin da a rayuwa Allah haɗa shi da irin ku bawan mata da Abba, to yana buƙatar maganin nan. Ka kuwa in baka son hawan jini sai ka nemi Dar Ashifa.
Domin kai dar cikin lafiya. Ni ba ni da basir, ba ni da sanyi, Allah ya tseratar da ni akan wannan. Amma Allah ya jarabce ni da fitinannun yara marasa mutunci wanda ba san ciwon kansu ba. A yallaɓai, mun dai gode. Duba ga.
Dar Ashifa Herbal Medicine. To tsaya, akwai abin da ya kamata mu gani. Yana da kyau domin ga sahalewa nan daga ma'aikatar lafiya ta ƙasa.
To.
Wannan magani yana da inganci.
To alhamdulillah.
Wannan za a yi amfani da shi.
Wannan ni zan bar shi a wajena in yi ta kwankwada. Yau dai cikin hukuncin Allah bawan mata da Abba sun yi abin kirki a karan farko.
Khadija, in an jima ina so ki kira Libna. Ita ko Hamida, wacce kika samu in so su raka ki kasuwa.
A'a, mama kin samu kuɗi ne?
Ba ni na samu kuɗi ba. Babanki shi ya samu kuɗi jiya da daddare ya bayar. Ya ce mu je mu ƙarasa sayayyar da ba mu yi ba.
Ni wallahi da na daɗe ma da wafalawa Allah, saboda na riga na bi shawarar da kika bani.
Saboda me?
To mama gani ne daga wannan ƙalubalen sai wannan ƙalubalen, ana gamawa da wannan sai kiga wannan ya ɓullo, shi yasa kawai ni gaba ɗaya ma na saduda.
Khadija kenan, kin taɓa ganin auren da aka yi babu ƙalubale a cikinsa? Ai duk aure sai an samu ƙalubale a cikinsa. Don haka ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddararki ke kuma. Kuma ina so ki ɗauki wannan shine ƙaddararki. Ni dai abin da nake so da ke kawai, ki ci gaba da addu'a. Allah ya ba ku zaman lafiya idan har an yi auren.
Wallahi mama ina addu'a ba dare ba rana, addu'a kawai nake yi.
Masha Allahu, na ji daɗin hakan sosai. Amma kuna waya da Auwal ɗin?
Eh muna waya da shi, dan ɗazu ma mun yi waya da shi yake gaya mun yau ko gobe insha Allah za a sallame su daga asibiti.
To Allah ya sa hakan. Ina so in faɗa miki tun da kika ga hakkun kai yanzu ke da shi. To Auwal mijinki ne, insha Allahu. Don haka ina so in gaya miki kar ki fasa yin addu'ar da nake gaya miki, kin ji ko? Allah kuma Ubangiji ya tabbatar muku da alkhairi.
Salamu alaikum.
A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Kaman sallama.
Sallama yake.
Tashi ki je Khadija, abban ki baya nan. Leƙa ki ga waye.
Bari in leƙa.
Lu'ulu'u a cikin juji baki gani.
Sannu da zuwa kawu.
Yawwa Khadija, an wuni lafiya?
Ina yini? Lafiya ƙalau.
Dama kina cikin gidan ne?
Eh wallahi.
To, abban ku yana nan?
A'a baya nan ya fita, amma dai ba daɗewa zai ba zai dawo.
To kuma gashi dama na zo ina son ganin shi amma kina da lambar wayar shi ko? Ba ni lambar wayar shi.
Eh amma to ai sai dai in ɗauko waya.
To, ɗauko min. Eh, je ki ɗauko min, ina jiran ki. Yawwa.
Bibi, yanzu ya kike ganin za mu yi da wannan maganar ta su Abba?
Kar ki damu, na shirya duk yadda za a yi don ganin mun yi maganin wannan matsalar.
Baby, kake sako mana bawan mata da Abba a cikin wannan maganar.
Allah ya kiyaye. Me Abba da bawan mata za su yi a cikin wannan magana? Honorable kawai zan kira shi kaɗai ne zai iya min maganin wannan matsalar.
Wallahi ni ma wani rabin na fara kawowa a raina saboda shi kaɗai zai taimake mu.
Bari in kira shi.
Baby, ya aka yi? Kamar kin san dama ina son ganin ki.
Ka ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ni ma ina son ganin ka. Akwai matsala.
Ya salam, wace irin matsala ce haka? Idan ta kuɗi ce turo ma account number ki.
Ba ta kuɗi ba ce baby. Wata babbar matsala ce kuma kai kaɗai nake ganin za ka iya min maganinta.
Kar ki damu, yanzu bana gari, amma idan na dawo ko yau ko gobe zan kira ki.
Shikenan. Allah ya dawo da kai lafiya. Sai ka zo. Wani rabin zai taimaka mana kuma insha Allahu za mu yi nasara.
To shikenan.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani Cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano ko muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina ko muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
mai lamba 5. A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar waya domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Mandala.
Barka da rana.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah, kai da kawo da mantuwa wallahi Yahuza nake.
Masha Allah. Allah zargi an yaka. Yo to ai haɗuwa asibitin ne. Iya nan ne.
Haɗuwan tashin hankali.
Wallahi alhamdulillah.
Haɗuwan tashin hankali.
Wallahi wallahi malam.
Yaya mai jikin nan kuwa?
Alhamdulillah, jiki yayi sauƙi.
Ka dawo kenan. Sannu da zuwa.
Yawwa. Me ina kuma zaki?
Daman
Ai da yake na zo na yi sallama baka nan, sai na ce ta karɓo min lambar waya.
Oh, to. Allah to madalla kuma.
To ana haka kuma sai gashi Allah ya kawo ka. Shikenan Khadija, na gode.
To na da ka san yaran ai ba abun a sake masa ba.
Alhamdulillah, gaskiya ne.
Ya ƙarin haƙurin mu kuma wajen inna.
Alhamdulillah, inna sai dai mu addu'a Ubangiji Allah ya kyautata mata makwancinta, Allah ya ji kanta.
Amu. Amu.
Alhamdulillah, masha Allah.
Hai. Mai rai mamaci ne shi.
Annu sannu. Wallahi kowa na haka ne ai.
Allahu akbar.
Kowa na haka ne.
Masha Allah.
Masha Allah. To alhamdulillah, dama abin da yake tafa da ni, ka san ni ina nan.
Na'am.
A ina nan birni yau, wato shine muka yi magana da yaya, ya bani dama ya ce in wakilce shi tunda shi yana can, ni kuma ina nan.
Ya ƙwarai kuwa. Na'am. Haka.
To in zo in same ka mu tattauna dangane da maganar yaron nan.
Haka.
Ka san yanzu tunda inna tashi ta rasu, yanzu ba wanda zai tsaya masa sai mu sai Allah, mu ne dai wakilansa. Shine na zo in ji ina aka kwana. Wannan shine abin da yake tafa da ni. Tsaya.
To ai duk wannan mai sauƙi ne.
Na.
Mun riga mun tattauna tuntuni. Mu yanzu mun tsaya insha Allahu yadda duk muka shirya muka aka yi abin nan za a gaya muku duk lokacin da in yayi muku sai ku ce a to za ku zo.
Na. Alhamdulillah.
In bai muku ba sai ku ƙara lokaci. Amma duk abin da za a ƙara kada ya wuce da yi lokaci yanzu.
Masha Masha Allah.
Insha Allah. Eh.
Wato na yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu abin da za mu yi, mu samu dama mu yi canjin waya tsakanin ni da kai.
Amin, amin. Eh. Ya fi.
Yawwa, in ya so duk dai abin da yake tafiya mu rinƙa tattauna kafin Allah ya kai mu lokacin.
Eh. Yanzu ka ga ya amma dai ba musayin ba ne.
Eh, eh to.
Ni ina ganin kawai mu shiga gida ka ci abinci ka yi sallah.
A haba ba Yahuza, ina nan ina nan ni da yake kan hanya ba komai, idan na sake dawowa wani lokaci insha Allah sai mu zo na a yi sallah a ci abinci a tattauna.
Magana ya ƙare.
Eh, masha Allah.
Magana ya ƙare ka gani ma.
To, yau, yau.
Eh. A'a.
To shikenan Malam Yahuza, na gode, madalla, a gaida mun mutan gidan, a gaida mutan gidan.
To madalla, na gode, ma gode, madalla. Za su ji insha Allah.
To masha Allah.
Za su ji insha Allah. Madalla.
Aha, masha. Alo, salamu alaikum.
Abu ya kamata ki fito mu ƙarasa maganar nan. Kin san ni bararo ne fulanin tashi. Ba son zama wuri guda nake yi ba.
Malam.
Abu,
Na'am malam.
ya kamata ki je asibiti a duba ki. Malariyan nan naci gare ta.
Malam, ba malaria ba ce.
Ba malaria ba ce? To ina jin ulcer ce.
Ba ulcer ba ce.
Ba ulcer ba ce? Abu, duk yanda aka yi typhoid ke gare ki.
Na'am malam.
Kin san ita ke hana abinci zama.
Malam, ba typhoid ba ne. Ciki ne da ni.
Cimi?
Ciki.
Ciki Abu. Abu.
Na'am.
To amma cikin waye?
Abba da bawan mata mana.
Abba da bawan mata?
Ƙwarai kuwa.
Abu garin yaya?
Ina sane na bar cikin nan. Idan ba haka na yi ba, ba za mu daina tatsar su ba.
Ko?
A'a. Kai baka ga take-taken su ba? To amma yanzu na ɗana masu tarkon kwasa, zubi da kwashewa.
Haka ne? Abu, Abu.
Malam.
Wa alaikum salam. Yaya ya aiki? Alhamdulillah wallahi, ya can ƙauyen. Alhamdulillah, dama abin da yasa na kirawo ka, gani nan ma ina nan ƙofan gidan shi Malam Yahuza. Dan na zo na same shi, mun yi magana da shi, mun tattauna da shi akan batun wato auren Awal da Khadija. Eh, to wallahi yaya alhamdulillah na samu kyakkyawar tarba daga wajen shi, kuma mun yi magana sosai da shi ta fahimta. Da haka yanzu dai daga ƙarshe ma dai yaya ya ce a gaishe ka kuma ya bani dama. Ya ce insha Allah duk dai abin da suka tattauna mu dakace su za su sanar da mu.
Eh yaya. Eh to shi yasa ma nace bari in kira ka in sanar da kai kafin in wuce. Eh a to alhamdulillah, eh gaskiya mutumin kirki ne kuma ya ce ma a gaishe ka. To shikenan yaya. Nace yaya yawa nace ina ganin ni ma kaina yana da kyau in na samu lokaci zan sanar da kai don in zo nan ƙauye mu tattauna. Eh mu tattauna wannan al'amari. To shikenan yaya, a gai mun da mutan gidan. To yaya. To yaya, na gode.
Kai! Gaskiya talauci bai ba.
To Abba, talauci ai masifa ne. Ai shi talauci bai da wata rana a duniya da ta wuce saka ka kunya.
Gaskiya ne, to amma fa
Tsaya da Allah, kar ka yi min mugun baki. Ka san kai wannan bakin naka, yanda ka san lokacin da aka haife ka ungozoma bata gasa maka bakin ba haka yake. Baka da wani aiki sai faɗe-faɗe na alkaba'i da mugun bala'i. Mu talaucin nan roƙon Allah muke ko da yaushe, Allah ya yi mana maganinsa, ya kawo mu mafita, ya raba mu da shi.
To, ba mata. Amma ka san me zan ce ne? Ni fa kullum cike nake da takaici da nadama da baƙin cikin yadda aka yi na kasance tare da kai. Saboda baki ɗaya ka ɓata rayuwa ba mata, ka ruguza mana lissafi, duk wani abu da ne tanadi ko na samu a rayuwata dalilin ka ya ruguje ya lalace. Hatta filin da muka samu muka ɗan siya na sayar da shi, na kashe kuɗin ban san mene da su ba saboda baƙa ƙafa da kake da ita.
Abba, yanzu kai ne kake buɗe baki kake cewa kai da na sanin sani na a duniya. Yanzu idan har ni ban ce na yi da na sanin sanin ka ba, kai ka isa ka faɗi wannan magana a kaina ni bawon mata? Kar ka manta fa, har ginin gida muka fara. Ni ɗin nan sai na je linta zuba za a yi kawai in buga kwano, amma kai ka zo ka bani muguwar shawara gurguwa, ka ce in je in sai da gidan, kuɗin za mu ɗan jujjuya su in suka ƙara ƙaruwa in sai gida ginanne. Ashe dama ta baya ta baya ka biyo mun, so kake in sa kuɗin gaba ka zo ka tsara mana zan rusa su, kuma na bai ka na rusa kuɗin. Ni yanzu ban ce na yi da na sanin sanin ka ba Abba, duk mugun alkaba'i da laifin da kake sa nake aikatawa. Kar ka manta fa wannan makwabcin nawa fa, wannan makwabcin nawa da ka sa na je na aro ma kuɗi hannun shi, har yanzu ko naira baka ba da ba.
Shikenan yanzu dai a daina tuna baya. Eh, a daina wani bincike bincike da tone tone saboda ita kaza idan aka fige ta bakin gani ne da ita ba. Kawai dai shikenan dai kawai.
Abba, borin kunya ne kake yi. Idan muna magana ta neman mafita, ka daina tuna ma irin waɗannan abubuwan. In kana tuna su kana rosa kanka ne.
Ah, ba mata. Ina rosa kaina?
Eh mana.
Ko dai kana rosa mu duk abin kai tsaya ka ji fa in faɗa ma fa. Baki ɗaya hatta yanayin nan da muka shiga fa kai ne fa. Kai ka jefa mu a ciki saboda duk wani abu da muke yi bawa mata kai ne ka nuna mamu, saboda ni haɗuwa ta da kai mutumin kirki ne ni a unguwanmu ma har limanci nake ja ko in kira sallah. Bawa mata duk abin da muke yi kai ne ka tsora mu a layi, sana kuma ka dinga cika cewa wani abu.
Limancin na mutane irin ka ko? Wa zai bi ka sallah in ba mutane irin ku ba? Duk ma ba wannan ba. Wannan talaucin da muke fama da shi yayi yawa. Ya kamata mu yi tunani mu yi nazari wa muke bi bashi. Ko da naira 1,000 ce ko 2,000, mu je mu tsananta cikin abin da muke bi a ba mu, mu je mu shagalin gabanmu. Amma wannan masifa ai ta yi yawa.
Abin da ya kamata kenan ba mata, saboda yanzu duk abin da za mu yi mu samu wani abu mu dan samu sauƙin rayuwa shi ya kamata mu yi. Yanzu ina ga mu tafi gareji, idan muka je garejin in ya so ba za mu rasa dan abin da za mu yi ba mu dan samu wani abu.
To Abba, gareji me za mu yi a gareji? Bayan ka san mu yanzu tsaka mai wuya muke. Daidai da buta ta alola ba a bari ni da kai mu fito ita daga garejin nan saboda mugun halinmu da ba manaja ya gane. Sai ka rasa mu a wani matsayi muke. Mu ba a kore mu ba, kuma a garejin ba mu da wata daraja. Yanzu nan da zaka je ka ce zaka kawo kaya a auna maka nan a biya ka, ba manaja ta zai kaka kawo saboda tsabar sanin halinmu da yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar suna na Gambo. Ko da gwaji, wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan kemikal ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Kemikal ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Almubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin A duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u.
Abba, kai. Kamar na gane yarinyar nan.
Ni ma na gane ɗayar ai ta bayanta.
Yauwa, gaskiya ni daga nan na tsaya kawai, ku bani kuɗi na ku tafi. Amma wani za ku nema to ku nema, ni ba ruwa na kawai.
Haba bawan Allah, amma ai ba nan muka yi da kai ba. Ya za ka ajiye mu a nan?
Na gaji, mu je nan mu je nan, kun ki hidin takamaiman wurin da zan aje ku. Na haka ni gaskiya kawai gara ku sallame ni, in ma wani za ku tsaya to.
Zi, da Allah mu je mu sallame shi kawai.
Sallama shi.
Da Allah an shi kuɗin ka kai mana tijara.
Gashi suna ƙoƙarin sallama mai adaidaita sahun.
Allah zaka taki gona.
Mu je, mu je, mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to ni yanzu dai abin da za a yi, zan shiga gari.
To oga.
Idan na zama ready zan kira ka.
Amma ni ko ba baka same ni ba, kawai ina malafa. Ka san ba inda nake zuwa.
Ba wannan ba ne, kai matsalar ka ko da yaushe wayar ka ba caji.
To ai oga, ai caji sai da casu. Kai ma ka sani, shi caji sai da casu.
Kuma fa haka ne. I like your style. Bari in ja, sai mun yi jawala.
To oga. Sai oga.
Zan shiga.
Allah ya tsare. Amma da dan ankare. Eh, in ka zo kai ma za ka ji gurumin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ba laifinmu ba ne ba. Wallahi tallahi sanya mu akai, ba laifinmu ba ne. Ku yi haƙuri.
Abba, me magana wannan yari take nufi?
Kaga, dakata. Ba laifinku ba ne ba, to laifin waye?
Mu fa wallahi sanya mu suka biya mu, amma ba laifin ba ne wallahi.
Suka biya ku? Su wane ne suka saka ku suka biya ku?
Wannan malamin dai shi ne ya sanya mu ya biya mu. Amma wallahi ba mu da laifi.
Ikon Allah.
Abba, mu za a yi ma ƙofar rago? Lalatattu za a yi ma lalata?
Shi ne ai.
A ce yanzu duk wayewar mu a rasa wanda zai damfare mu sai wannan malamin shi da Abu. Abu ke da ke cikin gida. Kai malamin nan kana kallon shi kamar ka gani Allah.
Wallahi.
Ashe ta ciki na ciki. Hausa sun yi gaskiya suka ce mu gube da kama.
Wallahi bai da kama.
Wallahi kai ka ce in ka ga wannan malamin daga nan baki ɗaya duk laifinka an yafe maka.
Sosai ma kuwa.
Ashe a tsabibi ne.
A tsabibi ne.
Kai. Ku saurare ni in faɗa muku. Idan har kuna so mu ƙyale ku, ba kwa so mu ɗauki mataki a kanku, to sai dai ku kai mu can gidan abin, ga mu ga ku, ga malam ga Abu, ku maimaita abin da kuka faɗa mu yanzu.
Kaga ba mata, ai ta inda aka hau ta nan ake saukowa. Ai abin da zai faru shine kafan mu kafar su za mu tafi da su gidan Abu. Abu ita ta san malam, ita ta haɗa mu da malam.
Har aka zo aka yaudare mu, aka damfare mu, aka yi mu wannan kitabun marar. Idan muka je gidan Abu, ita duk yadda za ta yi ta kirawo malam mu tsiye shiga magashi, ta san yadda za ta yi.
Gaskiya ne.
To mu dai dan Allah ka kuma mu komi, wallahi za mu faɗa.
To in dai kuke haka za mu ƙyale ku. Amma matuƙar ba ku yi haka ba, sai mun haɗa ku da 'yan sanda sun kama ku, sun je sun kulle ku, sun gwara kawunan ku.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi tallahi za mu je kuma za mu faɗi komai, ba za mu ɓoye duk abin da aka yi ba, komai za mu faɗa. Ku yi haƙuri dan Allah.
Yo har za a yi malalatacce lalata?
Shi ne abin da na gani.
A ce yanzu kai malam muna kallon ka na Allah, ashe ƙara tsohon ɗan bariki ne.
Gema nan nashi ma na yan awaki ne.
Irin naka ba?
A haba nawa kai ka san na kirki ne. Kuma je. Kuma je kafan mu kafan har gidan Abu. Abba. Eh? Shi ne muna ɗan birni. Eh?
Malam, kaga wannan cikin? Shine jari na.
Abu.
Na'am.
Wai me yasa kike da raunin zance? Ki riƙa gyara magana.
Eh.
Shine jarinmu.
Shikenan. Ni ba zan fiye maka ba malam, dan na ga kwanan nan ja in ja kake gani. Abin da yasa ka ji na faɗi haka. Idan wannan satin bawan mata ya zo na karɓa. Sati mai zagayowa Abba ya zo sai in janye.
Sati sati yau kika ce?
Sati sati.
Kuma kina ganin za su bayar?
Ai dole ne su bayar. Saboda ba sa so asirinsu ya tono. Baba manaja ya sani.
Ko dai kin yi abin nan. Waye kuma? Ko dai kin yi aiki ne?
Ina jin sa Asma'u ne. Je ka gani. Manya-manya. Sannunku da zuwa.
Lu'ulu'u a cikin juji sun taɓa mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano ko muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina ko muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka, muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.